I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 27 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A nan ne hankalinmu zai fi karkata, musamman idan kai la'akari da cewar tabbas an murza wasanni a wannan gasa, kuma a nan ne ake toyo na a halin yanzu a nahiyar Turai. Akwai jerin wasanni daga sassa daban-daban wanda dole mu ɗaure su sakamakon cewar an fafata su ne a ranar Laraban da ta gabata. Ka sani ƙungiyoyi irin su Real Madrid, ƙungiyoyi irin su Liverpool, ƙungiyoyi irin su Arsenal duka da Bayern Munich duk sun yi karan batta a wato ranar Laraban da ta gabata a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Don haka dole mu dubi jerin wasannin. Arsenal kamar da ka sani ta yanke hukunci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, inda ta binne ƙungiyar ta Bayern Munich a wannan wasan da suka murza har da ci 3-1. Shin ya aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta taka birki wa ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya zira ƙwallo a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakan wasan? Za mu dubi wannan bayani gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Kuma tabbas za mu dubi menene wannan nasara yake nufi ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bayan ta samu nasarar binne Bayern Munich a filin wasan ta na Emirates ko shakka babu. Za mu dubi bayani dalla-dalla dangane da wannan kara insha Allah kafin mu nausa sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Liverpool fa ina ga maka yanzu al'amarin babu sauƙi ko na minti guda, tunda ana tafiya ne kullum rashin nasarorin karuwa suke a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Dan fa ita ma PSV Eindhoven ta yi amfani da garaɓasan da ya zo gabanta, ta ɗauke shi cikin kwanciyar hankali, ta kuma kwashi maki uku a filin wasa na Anfield. Za mu dubi bayanai daga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ta sha kashi a filin wasan Anfield a gaban iyaye da kakanni. Don ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG gaban iya PSV Eindhoven abuwan gaban iyaye da kakanni ta fi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ta binne ta a wannan wasa da suka murza. Daga nan sai mu ji rawar da Kylian Mbappe taka. Jagoranci da Kylian Mbappe wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙasar Girka, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Olympiacos da ci 3-4 a wannan wasan da suka murza. Alhajin Allah, duk da haka fa mutanen mu suna ɗora alamar tambaya kan wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ta wato samu nasarar doke wato Olympiacos ɗin, inda ta haye rijiya da bai a wannan wasa da suka fafata ko shakka babu. Za mu dubi bayanai dangane da duka waɗannan jerin wasanni mu ɗaure su gabaki ɗaya waɗanda aka murza a ranar Laraban da ta gabata, sai kuma mu yi waiwaye a dan tafiya sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mu ji bayanai da suke fitowa bayan rashin nasara da suka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da baka sani wannan nasarar ya ba da takaici magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har ma wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar. Za mu dubi sabbin bayanai da suke fitowa a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan lokaci, kafin kuma ita ma Chelsea mu dubi bayanan da muka samu ƙarin su bayan wannan nasara da ƙungiyar ta samu a daren Talatin da ta gabata akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk idan muka dubi waɗannan bayanan, za mu dubi bayanai a cikin sansanin City duk dai dangane da gasar ta cin kofin zakaru, musamman kalaman mai horaswa Pep Guardiola da yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take shirin shiga da ƙasar wato Masar dangane da ɗan wasa Umar Marmoush. An kusa a ba da kwanakin da ake buƙata jerin 'yan wasa su dangana sansanin ƙungiyoyin ƙasashen su domin tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka. Akwai bayanai a sansanin Manchester United. Gasan yanzu ba gasar cin kofin zakaru ne makon sanni, duk da haka dai ɗan samu ɗan abin da aka samu a cikin sansanin manyan ita ma. Kwarai ku da gaske za mu kawo maka bayanai dalla-dalla dangane da duka waɗannan jerin abubuwan insha Allah idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Kwarai ku da gaske Eliasin Awwal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke ƙasar Saudi Arabia turo sakonsa. Duk da haka yana kuza Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ashar a daidai wannan lokaci. Ka san mu mun kware a kare waɗanda ake ƙoƙarin tauye haƙƙi. Zaka ji bayanai idan muka dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ku kwantar da hankalinku. Kwarai ku Eliasin Awwal tsabaragen su yake ya zagi mai horaswa Xabi Alonso har mai horaswa Carlo Ancelotti yake ka cikin lissafin na cika ci ba. Ka bar shi ya sha iska dole da annabi. Haɓa lala. Ka bar shi ya sha iska. Kwarai ku da gaske. Amma a wannan mintin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za mu dangana. Kai wannan nasarar da Arsenal din suka samu, billahi lazi ba mu san bar shi a ko ina ba, a mataki na farko dole za mu saka shi. Wannan nasara ne wanda dole a ko ina ne za a faro maganar ƙwallon kafa a yanzu daga sansanin wannan ƙungiya za a faro ko shakka babu.
Babana, wannan nasarar da Arsenal ta samu gargaɗi ne ga nahiyar Turai gabaki ɗaya. Saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ce a saman teburin wannan gasa kafin wato waɗannan jerin ƙungiyoyin biyu su tunkari junansu a wannan wasa da suka murza, saboda yawan ƙwallaye da ƙungiyar take zira a raga a cikin jerin wasan da take fafata. Arsenal ta shirya ƙwarai ku da gaske. Arsenal ta shirya da shirin ta 100% kafin tunkarar wannan wasa, ko shakka babu, shi yasa ta binne mai horaswa Vincent Kompany da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ka san me? Bayan daga farkon wannan karan sun burge ni saboda sun yi ƙoƙarin taka tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko shakka babu. Har ƙarshen mintuna 45 na farko sun yi ƙoƙari na ganin sun taka tare da Arsenal, sun goga kafaɗa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, har da nagartarsu suka nuna ɗan takaitacce a cikin wannan kara, ko shakka babu, la'akari da irin ƙwallon da suka zira a cikin wannan wasan. Ka san me? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dabara suka yi, ce musu suka ku riƙe ƙwallon, ku riƙe ƙwallon, ku ta bani in baka, bani in baka, ba za ku iya cin mu ba. Ka san akwai wani abu da yanzu masu horo sun zamani suke, musamman Pep Guardiola da shi da mai horo sa Mikel Arteta, sai su bar maka ƙwallo suke ka ci mu idan ka iya. Abin da suke kenan, ci idan ka isa. To abin da Arsenal ma ta yau bayan kenan, ta ba su ƙwallon take to ku ci idan kun isa. Shikenan, kaga da suka karci bugun kusurwa na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kwana a turance ta samu, dan wasa Bukayo Saka Saruta, dan wasa Jurrien Timber ya dasa ta da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich din. A nan wajen da zauna na ce muku ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ƙwallon da ake zira musu duka yawanci a wannan kakan wasan a bugun kusurwa ne gabaki ɗaya wannan bugun kwanan. Kaga kuma an saro ta, dan wasa Jurrien Timber wanda shine guntu a cikin yawancin jerin 'yan wasan Arsenal da suke zuwa kai har da zira ƙwallo a wannan bugun kusurwa da bugun tazaran gabaki ɗaya. Kaga shi ya dasa ƙwallon da ka a raga, kuma ba wai da kafa yake a da kansa ya dasa ta da ka a raga. Billahi lazi, ai in renin hankali ne. Ta ya za a ce wai duk a rasa ma wanda zai zira ƙwallo a raga a bugun kusurwan ma sai wanda ya fi kowa zama gudu? Wallahi wulakanci ne kawai, sun rena bayan ɗin nan ne. In ga ma gaskiya kenan, dukan wa na kama suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan ɗin nan cikin kwanciyar hankali. Caskan shinkafa shine wannan duka, ko shakka babu, da Arsenal ta yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Wallahi na ga maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin, amma kafin a musu wannan duka na ga maka sun burge ni. Saboda bayan wannan ƙwallo da Arsenal ta zira ɗin, sun ci gaba da riƙe ƙwallo a cikin wannan kara, har a wani mataki sun fito da wani abu sabo da mai horoswa Vincent Kompany zai zo da shi a wannan kakar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Wannan ƙwallon da suka zira, zallan zunzurutun nagarta shine abin da yake rubuce akan wannan ƙwallon, ko shakka babu. Wallahi na ga maka zallan zunzurutun nagarta ne kawai abin da ya magana akan wannan ƙwallo. Billahi lazi, na ga maka yanayin da aka ɗauki ƙwallon aka yi bani in baka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan 'yan wasan ta sun taɓa wannan ƙwallo sau 34 kafin ɗan wasa Joshua Kimmich ya samo Serge Gnabry kafin ya dawo da ita wa ɗan wasa wato Karl na ƙungiyar ta Bayern ya zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nagarta ne kawai kai tsaye ta magana a cikin togar ƙungiyar ta Bayern Munich dangane da wannan ƙwallo da suka zira. Ka san me? A wannan kakan wasan bayanai sun tabbatar da cewa abin da Vincent Kompany ya kawo sansanin wannan ƙungiya shine a duk lokacin da Bayern take da mallakin ƙwallo, yana buƙatar ɗan wasa Joshua Kimmich ya dinga shiga tsakanin 'yan wasan baya ta tsakiya waɗanda suke tsaron baya ta tsakiyar biyar da shida a cikin sansanin ƙungiyar ta Bayern domin ganin cewa ya taya su buga ƙwallo. Kuma idan ya samu ƙwallon, abin da suke shine a kodayaushe yana buga wannan doguwar ƙwallon ne domin ya samu ɗan wasa Michael Olise, ya zama na cewa an fitar da Olise shi kaɗai da lamba 2 ko lamba 3 na ƙungiyar da suke tunkara, wanda sun san nagartan Olise, inda in ya ɗauki ƙwallo daga shi sai ɗan wasa ɗaya, tabbas cinye shi ke cikin kwanciyar hankali. In ƙarya ko shi Myles Lewis Kelly ya ji jiki a hannun ɗan wasa wato Michael Olise a wannan kara. Billahi ya bashi wala, ya bashi wala 100% da ya dinga ɗaukar ƙwallo yana masa ɗauki ba daɗi, yana shiga da shi yana fita da shi cikin kwanciyar hankali. To a wannan kara ba tsayawa aka yi da ƙwallon aka nemi Ebe ɗan wasa wato Michael Olise shi kadai ba. Ka san Ebere Eze da Olise sun taka wasa a Crystal Palace tare. Shi yasa duk lokacin da nake ƙoƙarin faɗan Michael Olise, Ebere Eze yake zuwa min, abin da yake cikin raina nake son faɗa kenan. To na faɗa, sai ku ƙyale ni. Kwarai ku da gaske, sai ku ƙyale ni, na faɗa shi kenan. To dan wasa Michael Olise ba a same shi shi kaɗai ba a wannan karan, amma Serge Gnabry ya fahimci lissafinsa ta hanyar da ya dace, ya kuma dada wannan ƙwallon wa ɗan wasa Karl, matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Bayern, ya zira wannan ƙwallo a raga cikin kwanciyar hankali. A wannan mintin na ji a jikina cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ta shirya tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Na ji a jikina cewar sun shirya taka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a cikin wannan kara. Har hutun rabin lokaci da aka tafi, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ko na minti guda bata nuna cewar za ta ba da wuri a wannan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi mata wani hukunci na musamman ba gaskiya. Na gaya maka cikin kwanciyar hankali suka ci gaba lallaɓa wannan wasan kawai aka tafi hutun rabin lokaci aka dawo. Amma da aka dawo daga hutun rabin lokaci, a nan ne Arsenal ta canja lissafin wannan kara gaba ki ɗaya. Billahi lazi, Shi kansa mai horo sa Mikel Arteta ya bayyana cewa sun daga wasan zuwa mataki na gaba ne bayan hutun rabin lokaci, kamar da mai horo sun ya bayyana. Yace sun tunkari ƙungiyar da wannan kakan wasan ba a doke ta ba ne ko da minti guda. Shi da kansa abin da ya faɗa kenan, ce ba a doke ta ba, dan haka shi yasa suka daga wannan wato mataki na wannan wasan suka kai shi mataki na gaba, kamar da mai horo sun ya bayyana. Kalli yadda suka tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a gida, wannan press din a turance, yadda suka shirya kansu, yadda ƙungiyar ta Arsenal ta mamaye wannan karawa ta kuma nuna cewa tana buƙatar riƙe wannan wasa gabaki ɗaya, har sai da ɗan wasa Noni Madueke da shi da Gabriel Martinelli suka zura ƙwallo kafin ƙungiyar ta Bayern ta ɗan samu ɗan takaitaccen sauƙi a cikin wannan karawa. Billahi lazi, kaga wannan ƙwallon da ɗan wasa Noni Madueke zira, ɗan wasa da Mikel Arteta sanya a wannan kara, su ne suka haɗu wannan lissafin. Benci, nagartan benci da mai horoswa Mikel Arteta ke da shi kan bala'in nan. Ya sako ɗan wasa Riccardo Calafiori, ya saka ma ɗan wasa Noni Madueke, ya saka ɗan wasa Gabriel Martinelli a cikin wannan kara gaba kida. Kai ma ka san dole lissafi ya sauya. Wallahi bayan ba su da irin wannan nagarta akan bencin su da za su iya saka domin ganin cewa sun taka birki wata ƙungiya ko kuma su sauya lissafin wasa gaba kida a lokacin da ake fafata wannan wasa. Magana ta gaskiya shine Arsenal ɗan wasan ta na benci ma gari guda ne, billahi lazi. Wata ƙungiya ma ba ta da irin waɗannan 'yan wasa masu nagarta a cikin filin wasa a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba ɗan wasa Gabriel Magalhaes, ba wanda yake wannan zance. Babu ɗan wasan gaba fitacce da suka cefano daga Sporting Lisbon Victor Gyökeres, ba wanda yake wannan magana. Kaftin ɗin ƙungiyar 'yan takaitattun mintuna Martin Odegaard ya buga a cikin wannan kara. Ba ma mai magana, ba mai korafi, ba wanda yake buga hankalinsa ko na minti guda, saboda akwai kayan aiki. Kai a cikin karawar ma dan wasa Leandro Trossard ya fita, amma da yake ɗan wasan gaban a baya da mai horo sa Mikel Arteta ke cewa suna jinya duk sun fara dawowa, gashi ya samu ɗan wasa isassu akan benci waɗanda ya sanya suka kuma kawo nasara a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a cikin wannan wasan. Yanzu sun mai da nasara ya zama kamar ɗabi'a su ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Na ga maka, samun nasara ba ya zama ɗabi'ar su, ba su san wani abu ma saɓanin nasara a cikin wasanni da suke fafata. To ƙungiyar da ba iya zara mata ƙwallo, ta ina za a iya doke ta? Ba a cin Arsenal ƙwallo ba. Wala cin su ƙwallo ba ƙaramin wanda ka je ma ka nemi menene ma zan ce maka kai ne kan menene fi maka wahala ne ma yanzu a maimakon ka ce zaka zura ƙwallo ƙungiyar ƙwallo gaba ta Arsenal. Babu sauƙi ko na minti guda, na ga maka. Wuta kawai suke ba duk ƙungiyoyin da suka kama, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich din tabbas ƙungiya ce wanda ita ba ta ji jiki a wannan matakin, ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ta riƙe ƙwallo a cikin wannan kara, ta yi ta bani baka, an yi ta ɗauki ba daɗi, ana tafiya da ƙwallon ana dawowa, amma babu wani dama da zaka iya tunawa ka ce gashi sun haɗa shi. Babana, wannan Declan Rice ba mutum ba ne, wani injini da aka shirya domin ganin cewa ya hana kowa yin komai a duk lokacin da ke fafata wasa. Billahi lazi, kai an yi wannan shinkafan ko irin shinkafan da muke shuka ne a Najeriya, kai ba ita ba ne. Gaskiya ba ita ba ne. A wannan shinkafar ta nahiyar Turai ce gaskiya, ta ƙasar Ingila. Kan bala'in nan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a farkon wannan wasan kana iya cewa sun lallaba wasan a hankali a hankali, wataƙila la'akari da kuzari da suka bayar sosai karasu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ƙarshen makon da ya gabata, kuma suna nazarin kuzarin da za su bayar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a ƙarshen mako mai zuwa. Amma daga zaran Arsenal ɗin ta shiga cikin wannan wasa ta kenan ba. Magana ya riga da ya kare, sun riga sun binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich a cikin wannan kara. Shi da kansa Vincent Kompany mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich din cewa yi Arsenal ta cancanci samun nasara a cikin wannan kara fakat. Nace magana ya riga da ya kare. To me za mu ce? Babu wani abu da za mu faɗa tun da shi karan kansa mai horaswa na ɗaya ɓangaren ya sallamar da nasara ga abokan karawansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasa. La'akari da shi ma abin da ya gani tattare da wannan ƙungiya. Ka san me, Vincent Kompany mai horaswa ne mai kyau. Kwarai ku da gaske, yanayin da ƙungiyarsa ta taka tare da Bayern Munich ko Arsenal a cikin wannan kara tabbas abu ne da ya kamata shi ma kai ba masa. Amma kamar yadda faɗa, kamar yadda Arteta faɗa ke, sun kai wasan ga mataki na gaba. Arsenal tana da 'yan wasa a benci masu nagarta wanda za su iya kai wasa ga mataki na gaba, bayan ba ta da shi. Kalli waɗanda suke sakowa mana lokacin da suke buƙatar yin sosai a cikin wannan kara, ka alakanta su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Babu mahaɗi. Na gaba yayi gaba ne kawai, na basi labari na gaba. Wala Arsenal sun shirya taka musu birki, yanzu jan aiki ne. Da kaina na shiru nake, to wai ma wane ne zai taka Arsenal din birki a wannan kakan wasan yanzu haka? Wane ne zai zama da cewa ya doke su? Tun da rabansu da rashin yin nasara a wannan kakar shine karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Liverpool ce kaɗai ƙungiya guda ɗaya tak da ta doke Arsenal a wannan kakan wasan har zuwa wannan lokaci. Hasali mai horaswa Mikel Arteta yanzu haka ƙungiyarsa ta murza wasanni 10 a gida a wannan gasa na cin kofin zakaru sabon tsaro da aka kawo, sun samu nasarori a waɗannan wasanni 10 gabaki ɗaya. Sun zira ƙwallaye ɗaya har guda 30. Kaga duk wasa ƙwallo uku kenan. Iyawa ne ba wani abu ba wallahi.
Sai ka iya duk zaka irin wannan ta'asan, zaka shuka irin wannan tsiyar, za kuma ka ba mara kunya tare da sanya ruwa, ka zuba ruwa a cikin zukatan abokan karawanka, kuma ruwan ba ruwan sanyi ba, ruwan zafi zaka saka musu. In ruwan ya kare ka kunna wuta, ka kuma saka fetur ka tashi wuta. Shine abin da Arsenal take wa abokan karawa yanzu haka. Babu sauƙi ko na minti guda wa kowa, sai dai idan kai magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne. Babana rabu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, yaba musu kawai za mu yi a wannan mataki saboda irin wannan rawa da suka taka da kuma yin abubuwan da suka dace a cikin wannan kara. Mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da tashin hankali ake ciki alin yanzu, gobara ya kama, ana buƙatar masu kashe wuta ɗan kwana-kwana su ka sauƙi. Wasu Bahar Lafiya sun ce a kora Arne Slot kawai, ana buƙatar ɗan kwana-kwana su ka sauƙi wa Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya ce kowa zai doki sa amma ban da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Gidan biki kenan, in kana son shinkafar gidan biki dangana filin wasan Anfield zaka samu rabon kan na gaba. Ai in dai kana buƙatar maki uku yanzu haka, kai addu'a kawai Allah ya haɗa ka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na ga maka. Zaka in kana so maka ci Allah ya baka su Anfield. Ƙwarai ku da gaske alherin ka ne. Alherin cikin sauƙi zaka doke su. Ba ma sai ka wani dogon nazari ba zaka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kakan wasan. Ya Jamil Adam ya ce kowa zai doki sa amma banda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na cito. Yanzu ai Madrid ta riga ta wuce, kuma ba wani maganan wasan gida da waje yanzu a gasar cin kofin zakaru a wasannin rukuni. Zance ne na maganar a buga wasa ɗaya kawai shikenan. In kai nasara kai nasara, in baka yi ba kai adda Allah ya haɗa ku a zagayen wasanni na gaba, wato wasannin zagaye na 16 kenan a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool bayan rashin nasara a karawa da Nottingham Forest, kana tsammanin karawa da PSV dama ce a gare su da ganin sun farfado sun manta da wannan gwagwarmayar tare da samun nasara a cikin wannan kara. Amma babu wani abu da ya sauya, hasali ma sai ƙarin ƙwallaye da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a cikin wannan wasa. Dan wancan 3-0 aka tashi, wannan ko lissafi ya shiga har matakin 4-1 a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yanzu ne Liverpool wasanni 12 da suka gabata a dukkan gasanni an doke su a tara daga cikin waɗannan wasanni 12. Nasarori guda biyu kacal suke da shi karawa da Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Kwarai ku da gaske, gashi kuma a wasannin su shida da suka gabata a filin wasan Anfield, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an doke ta a wasanni huɗu daga cikin waɗannan shida kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wallahi ƙungiyoyi ma yanzu su suke aje filin wasan Anfield din ma a buga wasa. Filin da ya kasance kamar wani gidan wuta ne wa abokan kara. Wallahi na ga maka, amma yanzu babu wani bambanci tsakanin gidanka da filin wasa na Anfield. Bambancin guda ɗaya kawai shine zaka ga jajayen abubuwa sun yawa shikenan, amma bayan nan babu maganar taka zunzurutun ƙwallo domin ganin cewa sun doki abokan kara. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool din a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce yanzu haka an zira mata ƙwallaye guda uku a wasanni uku a jere, karo na farko tun shekarar 1992 kamar alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. To 1992 yana maganar kusan shekara 40 kenan yanzu idan ba kuskure nake ba. Kaga da 92 za a shiga 2002, 2012, 2022, shekara 40 kenan. Kwarai ku da gaske, shekara 40 da wani abu kan bala ya kusa shekara 50. Wallahi tallahi shekara 50 babu ba shekara 4 ya zama shekara 46 kenan. Tashin hankali. Shekara 46 rabon da azura ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwallaye uku a wasanni uku a jere a dukkan gasanni kamar yadda waɗannan alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ina gama gaskiya. To yanzu dai kana iya cewa watakila akwai sauƙi a gabansu idan har sun jajirce sun mai da martani ta hanyar da dace, tunda West Ham United, Sunderland da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United su ne wasannin ta guda uku a gaba a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila kamar yadda bayanai suka nuna. Amma ban gama wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven ba wani abu ya nuna mana ba illa iyaka ya ƙara jaddada mana cewa har yanzu da sauran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne kawai. Duk da a farkon wannan kara sun ɗan taka rawa gaskiya, mintuna 45 na farko da sauƙi an zira musu ƙwallo a wannan kara kamar da aka saba a wasannin su guda 10 da suka gabata duka ana zira musu ƙwallaye ana kuma cin su. Bayan nan za ka yi tsammanin cewar martanin da suka mayar kafin hutun rabin lokaci, ƙwallon da Dominic Szoboszlai ya zira yana iya farfaɗo da karsashin jerin 'yan wasan ƙungiyar domin ganin cewar sun tashi sun tsaya sun kuma taka rawa a cikin wannan kara. Wala ana tafiya hutun rabin lokaci ana dawowa yadda ka san an ɗauke wuta, haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool suka ɗauke ɗif na ga maka shikenan. Kuma dama matsalarsa a wannan kakar wasan ta kasance ko da yaushe zira musu ƙwalla da ake kuma ba sa iya mai da martani.
Tunda a wannan kakan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wasa 12 da suka fafata da aka riga shiga gabansu a cikin waɗannan jerin wasanni, nasara ɗaya kacal suke da shi, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin wannan wasan. In ba su fara wasan da kyau ba, ba sa ƙoƙari ko na minti guda, kamar da bayanai suka nuna na ga maka. Ato yanzu ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kakan da ta gabata ita ce ƙungiyar da ta fi kowa ɗaukan maki daga matakin da ya zama da cewa an shiga gabansu a cikin jerin wasanni. Amma yanzu kan ina kana shiga gabansa kawai ka tafi da tafiyar ka shikenan, sai dai idan kai ka so ka dawo. Wallahi na ga maka, wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven, ni ba na abu ne fi damuna sai ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Billahi alazim na ga maka, wai dan Allah ni ku tani tambaya, menene Van Dijk kike tunani a cikin akwatin yadi na 18? Ka ɗaga hannunka a cikin iska, ƙwallo ta zo ta bugi hannunka, kana tunanin menene? Ba san me a wajen. A ƙwallon yake so ya kama dama, a so yake taɓa ƙwallon dama, bugun da kai sai mai tsaron gida ke son bayarwa, shi kaɗai san wa kansa. Wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ne a ko ina ne, kai ko jar ƙasan angonku ne mutum ya irin wannan abin, dole a ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. Even Perisic ko ce a bugun da kai sai mai tsaron gida ko ne ma ba mu ci ba, tuni ya ɗiga musu na ga maka. Daga ƙwallon da aka zira musu na huɗu, menene Ibrahima Konate yake tunani a wannan wurin tsakani da Allah? Ibrahima Konate wata tsiyar yake tunani a wannan wurin? Ƙwallon da ɗan wasa Milos Kerkez ma ji aka zira ta a jikinsa shi ma, dan Allah ni wallahi da ana cin ƙwallon kasan me sai da na koma nace kai wani waye ne a wancan wurin da aka zira ƙwallo da ƙungiyar a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool? Ina ganin sai yana saukar da kai nace a wannan shirman banzan da suka sulu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. Wallahi na ga maka, Muhammad Salah a gabansa duk abubuwan suka faru, har ƙwallon da aka ba duk a gabansa akai. Salah ko motsi bai bai ko a jikin sa na senior ma dan bala'ina. Wallahi na ga maka, Liverpool ba sa buga ƙwallo a matsayin su na tawaga a halin yanzu, babu haɗin kai, babu haɗaka, ba wani abu mai kyau da zaka gani a cikin sansanin wannan ƙungiya ka ce gashi yana ƙoƙarin faruwa. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool an tambaye shi dangane da aikinsa, shin ya damu da aikinsa a wannan mataki na ganin cewa na iya rasa shi a kodayaushe? Arne Slot ya ce ina, shi bai damu ba ko na minti guda. Yau bai damu da wannan aikin ba, bai cewa yanzu haka hankalinsa yana wani wuri ne dangane da wasu abubuwa da suke gabansa, ba wannan aiki da yake wato bayani da ake akan makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana buƙatar inganta ababe gabaki ɗaya take a cikin filin wasa, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ya ce a ta ai yanzu kana ƙoƙarin da za a yi ka ceto aikin naka ne mutumina. Mun sani ai. A to mun sani, amma dai Liverpool kamar yadda na yi bayani ne, wallahi yanzu ba su iya komai ba. Tare gida ba su iya ba, riƙe ƙwallo a tsakiyar fili ba su iya ba, zura ƙwallo duk ba su iya komai ba, billahi lazi kame kame ce kawai, billahi lazi. Kuma su ne ababen da ko a unguwanku ne ana ƙwallo zaka ga ana tare gida da kyau, ana ƙoƙarin riƙe ƙwallo a bugata, ana ƙoƙarin zura ƙwallon raga. Wallahi Liverpool ba su da wannan abin yanzu haka ko na minti guda, kuma dole sai sun samo mafitar da za su bi domin ganin cewa sun shawo kan waɗannan ababe gabaki ɗaya kafin su da matakin nasara. Arne Slot ɗin nan ma dai shiri wannan koci, wala Arne Slot shiri ne, ina ga ma gaskiya shiri ne shi ba. Kai mu dangana shagon Alhaji na Allah Ibi Investment, mu rabu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan mataki, mu ji saƙon da muke ɗauke da shi kafin mu karkare wasannin ɗauraya dangane da jerin wasannin gasar cin kofin zakaru a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma kana da labarin Alhaji na Allah Ibi Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Wannan shagon kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa kawai ka laluba Alhaji na Allah Ibi Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasu ya sauya gabaki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah Ibi Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko a baya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah Ibi Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata, ba ma Najeriya kawai ba.
A ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura insha Allah. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da wasu daga cikin su nasara suka yi, amma suna cikin takaici la'akari da yadda karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Olympiacos ya karkare a daidai lokacin da mai horaswa Xabi Alonso ya samu nasararsa ta farko a cikin jerin wasanni guda huɗu da suka gabata a cikin sassanin wannan ƙungiya. Alonso bayan karkare wannan wasan, bayani guda ɗaya wanda ya burge ni na ga maka, ya bayyana cewa maki guda uku maki ne masu muhimmanci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kwasa a wannan karan, la'akari da gwagwarmaya da suka yi a kwanakin baya bayan nan a wasannin su guda uku da suka gabata. Nake fakat yawa in kana neman sakamako, abin da ya kamata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta koya kenan a yanzu. Kana buƙatar wani sakamako wanda zai farfaɗo da kai ya mai da kai matakin takarar gani, duk da su ɗin ma mun ga sun samu nasu karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Aston Villa, sun samu nasarori guda biyu a jere da ya kamata ce ya farfaɗo da ƙwarin gwiwarsu da kuzarin su gaba ɗaya. Amma ina na gaya maka su kan nasu tabbas wato rikici ne na musamman a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ina gama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympiacos ko a wannan karan sun ba da matsala gaya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ga maka, saboda mai horaswa Mendilibar, wanda tsohon mai horaswa ne a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tabbas ya taka muhimmiyar rawa domin ganin cewa ya taka burke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sun shirya kansu da kyau wajen ganin cewa sun tare ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gida, sun hana su buga ƙwallo daga gida a cikin wannan kara. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ta zo da nata lissafin ita ma a cikin wannan kara, wanda kuskure guda ɗaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su Olympiacos suka a cikin wannan kara shine yanayin da ƴan wasan su suka turo suka yi wannan highlight din a turance da Mbappe da Vinicius Junior. Zaka yi haka tsakani da Allah, tsakani da Allah, da Mbappe da Vinicius Junior, ha ba mallam, kai ma ka san aya ƙarshe mutum ɗin ne zai samu nasara, kuma su ne, wato kuma su ne ka ji gani kan ka ankara kawai Trent Alexander-Arnold na ga maka da ƴan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka hau sarrafa ƙwallaye, kankace mai Mbappe ya sha huɗu, billahi lazi. To me suka wannan shiriri tarsa kawai suka a wannan wurin, dan haka hayaniya ce. Duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympiacos a cikin wannan kara dan wasan ta Chiquinho ya zira ƙwallo mai kyau, inda suka ɗauki ƙwallo ƙungiyar ta Olympiacos aka yi ta bani in baka shiga nan fita can akan wannan ƙwallo ga matakin gaban ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, aka zira Real Madrid ƙwallo a raga. Daga nan sai Mbappe da murme da martani na ga maka. Wallahi tallahi na gama daga nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuma shikenan Kylian Mbappe ya jagoranci wannan nasara cikin kwanciyar hankali. Kwarai ku da gaske. Dan wasa Vinicius Junior shi ma tabbas ya taka tasa rawar a cikin wannan kara ko shakka babu, amma fa na gama Kylian Mbappe shine mutumin da ya kawo waɗannan maki uku cikin kwanciyar hankali wa Real Madrid a wannan wasa da suka fafata. Iyawa ne kawai har wai Mbappe yana dasa ƙwallo da ka ara na ga maka. Ƙwarin gwiwarsa ne kawai dawo. Kwarai kuwa ƙwarin gwiwarsa ne kawai dawo, wanda wannan karan ya ƙara jaddada maka nauyin zura ƙwallo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da yake kan kafaɗin ɗan wasa Kylian Mbappe, da in bai ci ba ba bai ci. Har da wannan mai neman irin contracting Cristiano Ronaldo na shi ma ba ci zai ba. A to Kylian Mbappe ne dai kullum shine mai shan ƙwallayen babu dare babu rana a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙarshen wannan kara kamar da Alonso ya faɗa, a nan ne suka rasa wannan kara ga baki ɗaya, zama na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos ta karɓi wannan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. An tambaye shi shin yani ne kamar ce kai shi ba abu mafi muhimmanci a gare shi maki ukun nan ne a cewar mai horaswa Xabi Alonso. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ka san me ake kira hairi jaraba, abin da ya faru kenan a cikin wannan kara. Amma kamar yadda na faɗa, in ka ɗauki lokaci kana gwagwarmaya sai da irin waɗannan sakamakon wasanni ne zaka samu ka farfaɗo da komarka. Shi yasa Alonso ko da ma bai ba daga an masa tambaya maganan maki uku kawai ke. Ina ganin Isa Muhammad na ƙasar Turkiya yana ƙorafin sa. Yau ina jin sa yana ta bayanan sa dalla dalla a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da shi da Elias na kai ka san Elias ai dole ƙorafi. Elias ma an ci ma aka kare balle a ce ba a ci ba. A to shine dai ƙorafi kan za su zo su ina ga maka cikin kwanciyar hankali. Amma dai duk kurkus duk da tawagar 'yan wasan baya na Real Madrid sai hankali, ba na son yi dogon bayani akai ne saboda ba 'yan wasan baya na tawagar farkon ba ne da suka buga gaskiya. Musamman ka lura zaka ga dan wasa Alvaro Carreras yana cikin wannan toga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya buga shi da dan wasa wato Raul Asensio a cikin sassanin wannan ƙungiya. Shine bayanin.
Shi yasa nace maka tabbas ba za ka iya ganin togar ka ce ai ga inda aka samu matsala guda ɗaya ba, la'akari da sauye-sauye da mai horaswa Xabi Alonso yi. Shine bayanin kawai. Shine bayani. Na ga wani ta kuɗi waye ne yake ce kuma shiri da banza an fara da lamba uku, mutum biyu ne ko mutum uku. To ai ana neman sakamako ne, shi yasa uzuri za ka yi mar. In ya zama da cewa ya fara samun sakamako bai sauya lissafin ba, a nan ne za ka yi ƙorafi ko shakka babu. Haka da aka tashi a karawa, mai horaswa Xabi Alonso sai da ya kira Vinicius Junior bayan Vini ya ɗauki hanyar tafiya ɗakin canja ka, ya rungume shi har sau biyu. Kwarai ku da gaske. Bayan wannan bayanin, a ganawar Alonso da manema labarai, akwai wasu bayanai da yi wanda sun ji hankali na ko shakka babu dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan wannan wasan da suka fafata. Yace tabbas 'yan takaitattun awanni da suka gabata sun kasance awanni ne masu kyau ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya bayyana cewa an samu ci gaba a waɗannan awannin, an kuma samu nasarar tattaunawa ta hanyar da ya dace da 'yan wasa daban-daban, kuma ya bayyana cewa an samu haɗaka a tsakani, kuma yana ganin cewa tabbas wannan tattaunawa ta taimaka domin ganin cewa an samu fahimtar juna a cewar mai horaswa Xabi Alonso. Alonso ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci abin da ya faru wannan tattaunawa abu ne mai mahimmanci ga tawagar 'yan wasan ƙungiyar, kuma yana fatan cewa wannan abu da ya faru zai tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Nace to mu mun san ta ina saƙon nan ya fito, kuma mun san ta ina ke dawowa. Allah ya sa an samu maslaha. Ai dama abin da yake ka tashin hankalin rashin nasara ne. Daga zarar an fara rashin nasara zaka ji ƴan hayagaga sun bugo hayaniya, an fara surutu. Ato shine dai duk da Alonso a cikin bayanan nasa ya bayyana cewa hayaniyan da muke ji fa hayaniya ce ta waje kawai. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid babu irin wannan hayaniyar ko da minti guda kamar da mai horo sun yi baida. Na ci haba. Sai ka ci wasu ƙananan yara kai za ka ga mana abin da muke ji. A to shine dai. Kai dai ka faɗi abin da yake ranka kawai shikenan. Xabi Alonso magana ya riga da ya ƙare. Ƙwarai ku da gaske, sauran ka bar mu da shi. Kamar mu da shi. Alonso ya jinjina Kylian Mbappe a cikin sansanin wannan ƙungiya saboda ƙwallayen da ya zira, inda ya jinjina wa rawar da Vinicius Junior taka, kuma ya bayyana rashin jin daɗin sa dangane da ƙwallo da Vini ya zira wanda aka shita, inda ya bayyana cewa yana ganin wannan ƙwallo da ya kamata a barta ko don a tallafa ƙwarin gwiwar ɗan wasa Vinicius Junior a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Kylian Mbappe shi ma a tattauna da yi da manema labarai ya tabbatar da cewa dole ne tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din su jajirce domin ganin cewa sun ci gaba da buga wasa wa bajin da ke gaban rigarsa a duk lokacin da suka tsinci kansu a filin wasa, inda ya bayyana cewa abu mafi muhimmanci shine dawo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid matakin nasara a halin yanzu, kuma gashi sun dawo da ita kamar ɗan wasan ya bayyana. Mbappe ya bayyana cewa dole ne tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗayansu su ba da cikakken goyon baya ga mai horaswa Xabi Alonso domin ya farfaɗo da ƙasashen ƙungiyar tare da kai ta ga mataki na gaba, kamar yadda wato ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ya bayyana a daidai wannan lokaci. Yake to a dai ji bayani dalla-dalla, dama kamar yadda faɗa maganar rashin nasara shine abin da yake kawo duk wani tashin hankali da yake faruwa ko ina ne. Amma yanzu bari ka ga duk hayaniyar za ta mutu. Tana mutuwa kuma shikenan za a ci gaba da taka rawa a matakin da ya dace tare da samun nasarori cikin kwanciyar hankali. Sai an da matakin gwagwarmaya, 'yan baranda za su fara hayaniya. Billahi lazi. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kaga yadda ita ma ta warware aiki wa Tottenham a filin wasan ta na Parc des Princes, inda ɗan wasa Vitinha ya zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, sai Fabian Ruiz da wato William Pacho suka zira ƙwallaye duka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ɗin. Tottenham da mai horaswa Thomas Frank suka sha kashi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. An gwada musu yara ne, je su gyaro lissafin su, babba babba ne, wallahi na gama babba babba ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. PSG tabbas sun yi abin da ya dace a wannan kara, tunda su Randal Kolo Muani aka doke. Kolo Muani ya zara ƙwallo biya ma na banza, ya ci tsohuwar ƙungiyarsa a matsayin aikin banza, tunda an musu biyar ne kuma uku kacal suka zira a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake bayanai dangane da wasanni da aka fafata, mu yi wayoyi adon tafiya sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Barcelona a wannan gasa na cin kofin zakaru gabaki ɗaya. Rahotanni sun tabbatar da cewar ɗan wasa Rafinha, Eric Garcia, Gerard Martin da ɗan wasa Pau Cubarsí wannan rashin nasara da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya taɓa waɗannan jerin 'yan wasa sosai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yasa suka tsaya suka ɗauki lokaci sosai suna gode wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wanda suka yi tattaki tun daga birnin Barcelona suka dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a birnin London suka kalli wannan kara kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ya za ku yi? Babu wani abu da za ku yi canja. Ta riga ta bugu ta bugu, shikenan sai dai ku tsaya kawai ku ce ranku ya lalace, magana ya riga da ya ƙare a daidai wannan lokaci. Wanda har shi kansa mai horo su Hansi Flick din ma abubuwa ba su yi daɗi ba, har atisayen ranar wato Laraba kamar da bayanai suka tabbatar an yi watsi da shi.
An ce babu wannan atisaye, duk da Pedri ya atisaye shi kaɗai a shirye-shirye da yake shi ma na ganin cewa ya da fagen daga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. To, Barcelona da yanzu an bayyana cewa bata damu ba ko na minti guda da irin gurbin da ta tsinci kanta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yace to su Nura Wailari kenan. In kware su Nura Wailari kenan. Rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona mahukuntan da ba su damu ba ko na minti guda, suna ganin cewa akwai isasshen lokaci da za su iya farfadowa su kuma taka rawa wannan gasa tare da lashe gasar gabaki ɗaya, kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewa a cikin sansanin Barcelona misali suke bayarwa a kodayaushe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wacce tabbas kakan da ta gabata irin wannan mataki gwagwarmaya ta yi, amma bayan nan su ne suka tashi suka taka rawa, suka doke kowa da kowa a gasar ta cin kofin zakaru, suka girgiza wannan gasa ƙarshe. An bayyana cewa Barcelona hankalinta a kwance ke, kuma suna ganin tawagar 'yan wasansu suna iya aikata haka su ma a cikin wasannin da ke tafi a gabansu a gasar cin kofin zakaru daga zaran sun farfaro. Yace to shikenan. Ai abin da kuka ce kun gamsu da shi ba za mu ce muku ba haka ba. Yawa su Nura Wailari ne, na san su. Eh, ƙwarai ku da gaske, da su da su Alhaji Alu Salamu ta Gombe su ba na shugaban muka bayan ƙungiyar ƙwallo su ne. Yawa su ne suke ganin cewa akwai lokaci, amma ba za mu batar da wannan bayanin ba ko shakka ba, za mu jira mu ga wannan lokaci da kuke faɗa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, shin za ku tasirantu da shi ne ko ku a'a za a ɗan sanya ɗan wasa Ronald Araujo ya zo aikata abin da ya saba. Eh, ai ka san shi akwai abin da ya saba ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya bayyana cewa shirin da suka zo da shi wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea guda ɗaya ne. Sun sani Barcelona hankalinta a kwance ke idan tana da ƙwallo, amma kuma in ana so a ga tashin hankali tabbas za su shiga cikin tashin hankali a duk lokacin da ya zama da cewa ba su da ƙwallo. Yace lissafin da suka je da shi kenan, kuma tabbas wannan lissafin ta aiki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar yadda mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya bayyana. Ya ce tabbas ko a lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take da 'yan wasa 11, Barcelona tana da 'yan wasa 11. Ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan su sun taka rawa a matakin da yake buƙata kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace to kaji lissafi ne mai kyau. Lissafi ne mai kyau. Kwarai ko da gaske. Yasa da ce ni Maresca yana burge ni irin yanayin da yake shirya tawagarsa a duk lokacin da manyan wasanni suka zo. Jami'in ɗan wasa Estevao Willian na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya bayyana cewa Estevao Willian ɗan ƙwallo ne wanda ya kasance yana da sha'awar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a shekaru da dama kamar yadda wannan jami'i na sai bayyana. To, ita kuma Chelsea yanzu an bayyana cewa lissafin ta shine tana ƙoƙari na ganin ta samu ɗan wasa irin Cole Palmer da Estevao Willian mutum shida zuwa bakwai kamar yadda bayanai suka tabbatar a 'yan kwanaki masu zuwa. A yunkurinsu na ganin cewa sun ci gaba da gina wannan ƙungiya da matasan 'yan wasa kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Amma an bayyana cewa yanzu a wannan kakar karkarewa a cikin jerin ƙungiyoyi biyar na farko ko in ce huɗu na farko na guraben gasar cin kofin zakaru shine damuwar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea halin yanzu. Dan suna yaba mai horaswa Enzo Maresca la'akari da irin rawar da yake taka wajen tafiyar da abubuwa a cikin wannan filin wasa kamar da bayanan suka nuna, inda tabbas wannan mai horaswa yanzu haka an bayyana cewa abin da yake ƙara gamsar da mahukunta guda ɗaya shine yana da 'yan wasa wanda ya sauye-sauye da su a cikin filin wasa har sau 102 kamar da bayanai suka tabbatar. Sauye-sauye a duk lokacin da ƙungiyoyi suke taka wasa shi yasa mahukuntan suke jin daɗin aikin da yake shuka a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu gani Chelsea ka afuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu ba za mu ce komai ba. Kwarai ko da gaske babu abin da za mu ce. Bacci zan yi kai gobe babu abu ba life ɗin da za a yi. A ranar na gaji. Hutu nake buƙata, na yi surutun ƙwallon ya ishe ni haka. Wallahi huta nake son yanzu, wallahi na gaji. Babu wani live ba faifan bidiyo, kawai mu jira sai ranar Asabar da safe kawai. Yawwa mu je zuwa, wallahi na ga maka billahi kai ba zan iya ba. Na sha wuya ne ba, wallahi na ji jiki kai. Na ji jiki na ga maka billahi amma yanzu dai mu dangana sansanin Manchester United da Manchester City mu karkare bayanan kawai gaba ɗaya. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya bayyana cewa yanzu ba lokaci ba ne da dogon magana. Yanzu lokaci ne da ya kamata su manta da abin da ya faru a karawa da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a gasar cin kofin zakaru, su mai da hankali kan tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Nace to ai shikenan sai su manta. Abin sauƙi ke da shi kawai ku manta magana ya riga da ya ƙare shikenan. Manchester City yanzu dai an bayyana cewa tana bibiyar mai horaswa Vincent Kompany na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, kuma suna sane da dukkan rawar da yake taka a halin yanzu. Suna ganin shine mutumin da ya dace ya maye gurbin mai horaswa Pep Guardiola A lokacin da kontragin Pep ya kare. Duk da shi ba Vincent Kompany da kontragi zuwa shekara ta 2027 a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Yace za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar, wato Hossam Hassan, an bayyana cewa yana buƙatar jerin 'yan wasansa daga ranar 1 ga watan wato Disambar shekara ta 2025 ɗin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar fafutukarsu na shirin tunkarar gasar cin kofin duniya. Amma bayanai sun tabbatar da cewa mai horaswan zai so Umar Marmoush ne kasance a wasan sada zumunci na ƙarshe da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Yana so ya buga wannan wasa. Daga nan sun shirya tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka a watan Disamba ƙarshen wannan wata, kamar da bayanai suka nuna shine lissafin mai horaswa Hossam Hassan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Masar ɗin, kamar da bayanai suka nuna halin yanzu. City dai an bayyana cewa za ta shiga tattauna nan ba da jimawa ba da ƙungiyar hukumar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar domin ganin cewa sun samu fita kan lamarin wannan ɗan wasa wato Umar Marmoush, dangane da wato ranar da zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar, wato menene sunan ƙasarsa, ƙasar Masar, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa har yanzu dai babu wani bayani da ya fito daga shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA dangane da kwanakin da jerin 'yan wasa za a sake su daga sansanin ƙungiyoyinsu na nahiyar Turai kafin su dangana nahiyar Afirka domin tunkarar gasar cin kofin wato nahiyar Afirka a daidai wannan lokaci. Ga su ma Manchester United an bayyana cewa yanzu haka a shirye suke tattauna da jerin ƙungiyoyin ƙasashe na Cote d'Ivoire, ƙasar Kamaru da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco kan jerin 'yan wasan su Ahmad Diallo, Bryan Mbeumo da Noussair Mazraoui, domin ganin cewa sun sani 'yan wasan yaushe ne za su yi adabo da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kamar da bayanai suka tabbatar. United ɗin da yanzu an bayyana cewar mai horaswa Ruben Amorim Manchester United ɗin ta shirya masa wani shiri na musamman wanda za su zo su ci gaba da gina wannan ƙungiya bayan sun cefanar da jerin 'yan wasan da ba sa buƙata domin ganin cewar sun ci gaba da gina wannan ƙungiya ga mai horaswa Ruben Amorim. United dai an bayyana cewar za ta buƙaci akalla 'yan wasan tsakiyar mutum biyu domin ganin cewar ta ci gaba da tafiya akan wannan mataki. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a cikin gida yanzu haka so take ta karkare a cikin jerin ƙungiyoyi shida na farko a teburin gasar ajin Premier a ƙarshen wannan kakan wasan, wanda wannan suna ganin zai bunƙasa kuɗaɗe da za su kashe a kasuwar musanyar 'yan wasa domin ganin cewa sun ci gaba da inganta tawaga, la'akari da cewa in sun karkare a wannan mataki na shidan suna iya samun damar dangana ɗaya daga cikin manyan gasanni na nahiyar Turai, kamar da bayanai suka tabbatar. Man U tana lissafin rage kuɗaɗen albashi har fam miliyan 2.1 domin ganin cewa ta ƙara samun kuɗaɗe da za ta kashe wajen cefano sabon ɗan wasan tsakiya, kamar da waɗannan rahotanni suka bayyana. United ɗin dai an bayyana cewa ba ɗan wasan tsakiya kaɗai take kallo ba, tana nazari kan ɗan wasan gefe, tana nazari kan lamba 9, tana kuma nazari na ganin cewa ta cefano sabon mai tsaron raga duka, kamar yadda waɗannan bayanan suka nuna. Nake to ai shikenan. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai, bacci nake yi ma an ga maka na surutu dan ya isa haka. Ranar Alhamis, yawanci ranar Juma'a da safe babu komai, ba faifan bidiyo, kowa ya huta. Ni ba in huta. Juma'a ma tara kawai a sanyin safiyar Asabar insha Allah. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.